Yanzu gani nan ina tsaye ne a gaban ginin Capitol, ginin da ke ɗauke da Majalisar Dattawa da Majalisar Dokokin Amurka. A gaban wannan ginin ne za a rantsar da zababben shugaban Amurka kuma tsohon shugaban ƙasar, wato Donald Trump, wanda ya samu nasara a wannan zaɓe da aka gudanar bayan ya doke Kamala Harris da gagarumin rinjaye. To, an dai ɗauki harama domin ana ta shirye-shirye, ana ta ƙawata wannan gini da kuma wato sassansa. Kazalika ana samun cunkoson mutane da ke halarta domin su ga yadda ake rantsar musu da shugabansu, baya ga baƙi da ke zuwa daga ƙasashe daban-daban na duniya. Daga wannan wuri inda nake tsaye har zuwa can Monument, duk jama'a ne suke cika domin su ga yadda ake rantsar da shugaban Amurka. Hakan kuma ake sa ran a gani a ranar 20 ga watan Janairu mai zuwa, ranar da za a rantsar da shi Donald Trump wanda ya samu nasara a wannan zaɓe da aka gudanar bayan ya doke Kamala Harris da gagarumin rinjaye. Hakan nan an tanadi matakan tsaro, domin kuwa akwai jami'an 'yan sanda da ke kai kawo suna sintiri tun daga wannan lokaci har zuwa ranar da za a rantsar da shi shugaba Donald Trump. Kazalika akwai shingaye waɗanda aka kafa duk dai a ƙarƙashin tabbatar da tsaro. To, ni ne dai Abdulrahman Gambo Ahmad daga nan birnin Washington DC na Amurka.